A yayin da jam'iyyar PDP take ci gaba da fuskantar rikicin cikin gida biyo bayan babban taron ƙasa mai cike da shubuha tare da korar wasu jigajigai irin su Wike. Jam'iyyar ADC mai hamayya ta buɗe tare da ƙaddamar da sabon ofishinta a birnin tarayya Abuja. Tana mai faɗin hakan ɗan bace ta kawo ƙarshen mulkin gwamnatin APC.
To in Allah ya yarda, a yau ina an dasa harsahin kifar da wannan gwamnatin da ta sa ƙasar nan a cikin rashin aikin yi, ta jefa ƙasar nan a cikin yanayi mara kyau.
Duk gwamnatin jam'iyyar da ka tana ƙoƙarin dakale harkar adawa, to gwamnati ce da take babu ƙasa a gabanta, babu 'yan ƙasa a gabanta.
Gabar da sauyin sheƙa ke ci gaba da samun gindin zama tsakanin manyan 'yan siyasa da ake fassara su da 'yan buƙata. Gamayyar wakilan majalisa 13 sun jaddada mubaya'ar su ga madugun Kwankwasiya, a cewar su iya wuya suna tare da Ɗan Musa.
Muna so mu kashe wannan propaganda na cewa wasu ma za su tafi, kuma mu tabbatar da mubaya'ar mu ga Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a ƙarƙashin NNPP Kwankwasiya.
Yaya za a yi kullum ka rabu da wani? Yanzu kamar misali ne, sai ka je kana ta aure aure, wanne irin tambari za a yi maka? Saboda haka daga lokacin da aka yi maka tambarin aure saki, komai gaskiyar ka, ina so in tabbatar maka da cewa mutane sai sun kalle ka a matsayin wanda baya riƙon aure.
Kalaman ƙaramin ministan gidaje na tarayya Yusuf Abdullahi Ata game da fayyace cancantar Sanata Barau a takarar gwamnan Kano sun janyo ɗumamar yanayin siyasa tare da samun karafkiyar ra'ayi, sai dai masu tsinkaye na ganin hakan alama ce ta lalacewar tururuwa.
Babban matsalar Sanata Barau a jihar Kano yanzu, ko isani ko bai sani ba, gaskiya Ata ne. Ata daɗa yi wa tafiyar Barau Jibrin illa yake a Kano, ba taimakonsa yake ba.
In daga Barau ne sai Nasiru Gawuna, wallahi azimu ko ni ƙuri'a ta Barau ce, ba zan zaɓi Nasiru Gawuna ba. So haka Barau, Murtala iya bin ku bashi. Duk Kano ba mutumin da yake da structure Murtala, wallahi wanda ya ɗana shi shine Rabiu Kwankwaso.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Wannan mako dai ana iya kiransa makon makoki da alhini sakamakon yadda hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane ke ci gaba da afkuwa, musamman ma a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. A baya-bayan nan ne aka rawaito cewa 'yan bindigar sun yi ajalin guda cikin jagororin jam'iyyar APC Umar Moriki a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara lokacin da yake kan hanyarsa ta komawa gida bayan halartar wani gangamin taron siyasa wadda ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya yi a Zamfara, wadda kuma bayan shi 'yan ta'addar sun sace mutane da dama tare da yin garkuwa da su. Hakanan an rawaito cewa a wani sabon harin 'yan ta'adda sun farmaki makarantar sakandaren 'yan mata da ke Maga, suka kashe mataimakiyar shugabar makaranta tare da yin awon gaba da ɗalibai da basu ji ba basu gani ba, baya ga samun wasu hare-hare da suka fara yin mamaya a wasu ƙauyukan jihar Kano, da shi ma hakan ke haska gazawar gwamnati wajen kare rayuwa da dukiyoyin jama'a. Wannan dalili ya sanya masana da masu ruwa da tsaki a yankin Arewa suka fara magantuwa kan halin da ake ciki, domin ko a kalaman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, ya ce sulhun da aka fara samu tsakanin 'yan bindigar da wasu yankuna na jihar Katsina yana da nasaba da yin naso na ayyukan ta'addancin a wasu sassa na jihar Kano, wadda har ya nemi lallai mahukunta ya kamata su yi abin da ya dace. Koda a cikin wata sanarwa da shi ma jagoran 'yan hamayyar Najeriya Atiku Abubakar ya wallafa a shafin na sada zumunta, ya ce wannan abin ta'ajibi da ya auku na kashe jigon jam'iyyar APC da kuma sace mutane a Zamfara da ma kashe mataimakiyar shugabar makarantar sakandaren Maga da ke jihar Kebbi tare da sace ɗalibai mummunan al'amari ne, kuma wata sabuwar tunatarwa ce game da taɓarɓarewar tsaron cikin gida a ƙasar nan. A Kuma Atiku ya yi Allah wadai da wannan al'amari, yana mai faɗin cewa waɗannan ayyukan ta'addanci ba su da gurbi a cikin al'umma mai wayewar kai irin ta Najeriya, domin a yayin da al'amuran tashin hankali makamantan waɗannan suke ci gaba da faruwa a jihohin Filato, Benue da wasu sassan ƙasar nan, al'ummomi na ci gaba da kasancewa cikin rikici da tarzoma. Koda a karamar hukumar Shanono ta jihar Kano, Atiku ya ce mazauna garuruwa da ƙauyuka sun fara barin gidajensu saboda matsalar tsaro, lamarin da ya sake bayyana girman barazanar tsaron ƙasa wadda ta kai wani matsayi da ba za a iya jurewa ba. Atiku ya ce ba za a ci gaba da tafiya a wannan yanayi ba, a don haka ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta sake duba tsarin tsaron ƙasar nan, ta ƙarfafa garkuwarta ta tsaro, ta kuma tura isassun jami'an tsaro zuwa ƙananan hukumomi masu rauni, tare da ƙara aiwatar da aiki mai dogaro da bayanan sirri, domin dai 'yan Najeriya sun cancanci a kare rayuwarsu cikin mutuntawa da zaman lafiya, ba gazawa da yin hakan ba. Waɗannan kalamai na Wazirin Adamawa na zuwa ne a gabar da jam'iyyar ADC ta gudanar da gangami na taron budewa da ƙaddamar da sabon ofishinta a Abuja, taron wanda ya samu halartar jigajigan jam'iyyar da masu faɗa a ji a gidajen hamayya. Ko da dai an rawaito cewa gwamnatin Borno ta hana makamancin wannan taro gudana domin a buɗe ofishin ADC a Maiduguri. Alhaji Faisal Kabir shine kakakin jam'iyyar ta ADC a ƙasa, ya ce buɗe wannan ofishi na Abuja ɗan ɓace ta kawo ƙarshen mulkin kama karya da gwamnatin APC ke yi wa 'yan Najeriya.
To tabbas shekaran jiya waccan, cikin hukuncin Ubangiji, kamar yadda gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya saba daƙile ƙoƙarin daƙile 'yan adawa, ya yi ƙoƙarin hana wa da tabbatar da cewa an buɗe ofishinmu na jam'iyyar ADC wanda Alhaji Atom Magira ya ba da domin gudanar da harkokin jam'iyya. Ya sa 'yan sanda sun hana shiga wajen, sun hana mutane zuwa wajen. To cikin hukuncin Ubangiji, yau kuma da misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 an yi bikin buɗe babbar sakatariyar jam'iyyar ADC ta ƙasa a nan tsakiyar Abuja, Ademola Adetokunbo Wuse 2, wanda wannan shine dasa harsahin tabbatar da cewa an kifar da wannan gwamnatin da ta sa ƙasar nan a cikin rashin aikin yi, ta jefa ƙasar nan a cikin yanayi mara kyau, ta mai da ƙasar nan kuma baya ta kowane ɓangare, ƙasar ta kasa ci gaba. To in Allah ya yarda, a yau ina an dasa harsahin kifar da wannan gwamnatin, domin kamar yadda ka sani ne, dole ita sakatariya ita ce daga nan ake fara gudanar da al'amuran jam'iyya, daga nan ake fara gudanar tsare-tsare, daga nan za a yi tsare-tsaren da ba a waƙafa dukkan faɗin Najeriya, wanda insha Allah daga yau ɗin nan da muke magana da kai, jam'iyyar ADC zuwa sati mai zuwa tsare-tsaren ta bai karaɗe dukkanin faɗin Najeriya, wanda daga wannan sakatariya 'yan jam'iyyar ADC, talakawan Najeriya sun samu waje da za su zo su faki, su zo su faɗi ƙorafinsu, su zo su faɗi matsalolinsu, su zo su faɗi yadda za a gyara, su faɗi menene ya kamata a gyara a jam'iyyance domin tabbatar da cewa an kai ga nasara.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya a Najeriya. Gabar da ADC ta cimma wannan nasara, ita kuwa jam'iyyar PDP rikicin cikin gida ne ke ƙara ɗaukar sabon salo, wanda abubuwan da suka faru a baya-bayan nan suna iya haska wata sabuwar guguwa dangane da aikin masu yi wa jam'iyyar zagon ƙasa, baya ga cimma nasarar gudanar da babban taronta na ƙasa a Ibadan cike da shubuha da ayoyin tambaya. A wajen wancan babban taron ƙasa ne dai jigajigan jam'iyyar suka yanke hukunci na raba yari da ɓarawo ta hanyar korar wasu jagorori daga cikin wannan jam'iyya tasu, waɗanda suka haƙƙaƙe cewa kullum zagon ƙasa kurum suke yi wa tafiyar domin taya gwamnatin APC aiki ta ƙarƙashin ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar ta PDP a kudancin ƙasar nan, Chief Olabode George, yayin wannan babban taron ƙasa shine ya gabatar da ƙudurin korar waɗannan mutane 11 da suka hada da ministan Abuja Wike da tsohon sakataren PDP Samuel Anyanwu da tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose, a yayin da shugaban jam'iyyar ta PDP a Bauchi, Honorable Sama'ila Buga, ya goyi bayan ƙudurin. Nan take kuwa masu ruwa da tsakin jam'iyyar suka amince tare da aiwatar da wannan mataki. Sai dai kuma wannan taro, kamar yadda kuka ji, ya gudana lami ta fuskar sanyawar albarkar hukumar INEC, kuma gwamnoni guda biyu zuwa uku ba su halarta ba. Ita kanta jam'iyyar da jagororinta na jihar Kebbi baki ɗaya sun ƙauracewa wannan taro sakamakon yadda aka saka Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar shugabancin jam'iyyar na maslaha. Gwamnan Ademola Adeleke na jihar Osun bai je ba, gwamnan Taraba Agbu Kefas shi ma bai je ba, ko da dai gwamnoni irin su Ahmadu Fintiri na Adamawa sun halarta, Caleb Mutfwang na Plateau ya je, Bala Muhammad na Bauchi shi ma ya halarta, a yayin da Seyi Makinde na Oyo da ya kasance mai masaukin baki shi ma ya halarta. Kuma dukkaninsu sun amince da cewa Kabiru Tanimu Turaki San ya jagoranci jam'iyyar a matsayin sabon shugaba. Sai dai batun korar su Wike ɗin ne ya bar baya da ƙura sakamakon rashin amintar wasu daga cikin koda waɗannan gwamnoni da suka halarci taron. Domin gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya nesanta kansa da wannan mataki duk da kasancewarsa shugaban kwamitin shirya taron, a yayin da shi ma gwamnan Plateau Caleb Mutfwang ya ce ba da shi aka kulla ba. Wani batu da ke zama babban ƙalubale game da wannan kikikaka shine samun umarnin kotu hawa biyu akan batun wannan babban taron ƙasa na PDP, wanda wata kotu ta ce a yi, wata kotu kuma ta ce a bari. Lamarin ana iya cewa shine ya ƙara wa tsagen shugabancin su Minista Wike ƙwarin gwiwa, har ma suka ƙudiri aniyar gudanar da taron kwamitin amintattu a gobe kuma a shalkwatar jam'iyyar da ke Wadata Plaza a Abuja. Tarkashi da alama dai abin ya ƙi ga macuri, wai buzuzu ya samu ɗanyen kashi in ji Hausawa, domin abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa. Shin anya wannan rikici da matsaloli nan da can za su bar PDP ta iya cika burinta kuwa? Ja'far Sani Bello jigo ne a jam'iyyar daga yankin Arewa.
Dan gwamnan da bai zo taron nan ba, gwamnan jihar Taraba Kefas, ya riga ya ayyana cewa ranar Laraba zai koma jam'iyyar APC. Gwamna kuma Adeleke na jihar Osun da bai samu zuwa ba, ya turo wakilcin mataimakinsa wanda ya halarci taron kuma aka yi komi tare da shi. Kuma wannan ikirari da kartar ƙasa da suke yi na cewa za su je su yi taro a helkwatar jam'iyya na ƙasa wanda yake Wadata Plaza, wanda ka san yau kusan sati 2 kenan da jami'an tsaro suka je suka kulle shi, ƙara fito ma da al'ummar Najeriya mararan ne ƙarara manufa da aniyar wannan gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa ta dakale harkar demokuraɗiyya sam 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 a ƙasar nan, ta juye ƙasar nan ta zama irin abin da muke gani a ƙasar Kamaru ko abin da muke gani a ƙasashen da suke ta dambarwa na shugabanni wanda sun zama shugabannin kama guri zauna. Kuma Najeriya ta wuce a yi mata wannan. Shi a irin tarihin da ya samu na jagorancin jihar Legas yake ganin zai iya wa Najeriya wannan kamun kazan kukun. To ina tabbatar ma da al'umma, ina kuma tabbatar ma da 'yan ƙasar nan Najeriya cewa wannan al'amari ba zai samu gurbin zama ba kuma ba zai samu karbuwa ba a wannan ƙasa. Za a ci gaba da wanzar da harkar demokuraɗiyya a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma demokuraɗiyya da take da jam'iyyu daban-daban, kuma demokuraɗiyya da za ta kasance tana da jam'iyyu da za su kasance 'yan adawa wanda za su ƙalubalanci manufofi da ayyukan gwamnatin da take ci. Mun yi mulkin Najeriya shekara 16, ba mu taɓa tattare jam'iyyu mun hana su ƙalubalantar mu ba, mun hana su su yi adawa, domin mu manufanmu ta ƙasa ce, manufanmu ta 'yan Najeriya ce. Ya za a ciyar da ƙasa gaba, ya za a ciyar da 'yan ƙasa gaba. Duk gwamnatin jam'iyyar da ka tana ƙoƙarin dakale harkar adawa, to gwamnati ce da take babu ƙasa a gabanta, babu 'yan ƙasa a gabanta.
Alhaji Jafar Sani Bello kenan, guda cikin jigajigan jam'iyyar PDP a yankin arewacin Najeriya. Irin wannan rikici da ya ƙici ya cinyewa kamar yadda aka sani shine ya sanya wasu mambobin jam'iyyar da jagororinta suka yanke ƙauna tare da ficewa zuwa APC saboda neman tsira kenan. Kamar yadda a baya-bayan nan gwamnan jihar Nasarawa ya fayyace jam'iyyar a matsayin jirgin tsira, kuma a cewarsa duk wanda ke sanya kai labari sai ya shigo cikinta. Koda a Kano akwai manyan 'yan siyasa da 'yan majalisa da suka sauya sheƙa zuwa APC, wanda ko a makon jiya wakilin karamar hukumar birnin Kano, Injiniya Sagir Ibrahim Koki, ya koma APC bayan ficewa daga NNPP Kwankwasiya sakamakon yadda ya ce rikicin cikin gida ya hana su zaman lafiya da aiwatar da ayyukan ci gaba. Sai dai kuma duk wannan ruruma, 'yan majalisa 13 sun gudanar da taro na jaddada mubayi'ar su ga madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma sun shaida wa duniya cewa su da shi mutuka raba takalmin kaza. Honorable Garba Ibrahim Diso shine ya sanar da wannan mataki nasu, wanda mu kuma daga teburin baje haja muka sake lalubarsa domin ya yi ƙarin haske kan dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
Abin da ya sa muka yi haka domin ya kashe duk wasu maganganu da ake cewa wasu daga cikinmu za su tafi wata jam'iyya. To akalla dai mu 13 da muka rage da muke cikin NNPP Kwankwasiya, mun ba da tabbaci cewa muna tare da Madugu a cikin NNPC Kwankwasiya. Wannan shine domin a kashe duk wata magana da ake cewa wasu suna nan suna shiri su ma za su tafi, ake ta propaganda. Muna so mu kashe wannan propaganda da cewa wasu ma za su tafi, kuma mu tabbatar da mubaya'ar mu ga Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a ƙarƙashin NNPP Kwankwasiya. Kuma muna tare da shi, muna tare da mai girma gwamna, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a cikin wannan jam'iyya tamu ta NNPP Kwankwasiya.
To amma Honorable, ina ka aje tunanin da wasu ke yi cewar in kuka zauna a nan kamar ba ku da makoma, tunda da ana gangan ko ana komawa jam'iyya mai mulki, kuma da alamun ƙarfinta zai iya yin mamaye ko ina idan lokacin zaɓe ya zo?
To Rano, sanda muka sami zaɓen, ai shi ma ba akan mulki muke ba, shi kuma nasara Allah ne yake ba mutum, ba wanda yake ba mutum ba. So kaga wancan ai da muka samu, ko kansila jam'iyyar mu bata da shi, Allah ya ba mu abin da ya ba mu. To haka ma wannan a wajen Allah ake nema, kuma Allah ne zai bayar, ba mutum ne yake bayarwa ba. Komai abu idan Allah bai kaddara mutum ba, mutum ba zai yi ba. To Allah ne yake bayarwa, kuma muna da yaƙini Allah zai mana, domin shine mai bayarwa, shine mai yi.
Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin karamar hukumar Gwale a majalisar tarayya. A wani faifan bidiyo ma da ya kara da shafukan sada zumunta, an ga wakilin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, wato Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, yana fayyace cewa babu wani dalili da zai sa su rabu da Kwankwaso ko dan amanarsa, domin ya san Ganduje ciki da bai, kuma tabbas mutum ne mara tausayi da rashin imani, wanda a cewarsa tun a yanzu ma Injiniya Sagir Koki ya fara tsantar talatarsa a Laraba, sakamakon a gabansa ake cewa kujerarsa sai yadda ta yiwu. Saboda haka ko don wannan dalili na amana ba za su taɓa yi wa Kwankwaso butulci ba. To amma wannan kalma ta butulci da ake jifan da yawa daga cikin waɗanda suka bar Kwankwaso tana zama mai ayar tambaya a wajen waɗanda suka gajiya kuma suka ga yau a alaƙar siyasa tsakaninsa da Kwankwaso. Domin koda a tattaunawar mu da Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a Kano, ya ce masu faɗin waccar kalma ba su san ma tarihin siyasar Kwankwaso ba.
Ai shi Kwankwaso, in ma mutum bai san ba, san shi yanzu. Wato kai ne kake tare da matarka da ka aura budurwa, kuka daɗe, kai kana tsufa, ita ma tana tsufa. Ka san tsufan ya mace ba daɗi ba kuma kyan gani gare shi ba. Shi namiji kullum, musamman idan ina samun abinci mai kyau, bayan ita ce kuma wadda ta tsufan take maka abinci mai kyau, sai kuma an tafi can sai kurin ka dinga hangen wata ya yarinya mai dan kwari-kwari, mai gwabi-gwabi, ka ce bari ka auro ta, saboda ka riga ka wusussuke wannan, ka riga ka tsofar da ita, bayan ba haka ka aure ta ba.
mai kwari-kwari,
To haka Kwankwaso yake. Duk wani tsohon ɗan siyasa wadda yake da suke tare da Kwankwaso, ya gama da shi, ya tsofar da shi, ya lagwabar da shi, ya yadda shi, sannan sai ije ya ɗauko yaran da yaran wa'ancan tsofaffin ne fa suka haɗa shi da su. Su kuma fushinsu shine, yaya za a yi na haɗa ka da mutum yaro na ko kuma abu kaza ɗina, yanzu kuma ka zo ka ce a'a, duk abin da za ka yi ni ka ma ture ni, kana cewa ma alfarma kai mun. To wannan
Kenan shine mai cin moriyar gangare ya jefar da kawai.
A kware kware, ai ba za ka je ka ce da mu yanzu mun ci moriyar gangan Kwankwaso, mu mun ya da koron ba. Yaya za a yi kullum ka rabu da wani? Ai abin da yasa na fara gaya maka, nace yanzu kaga Allah ji kansa na Hamisu Musa, kowa ya sani ai has Sanata Hamisu Musa irin su babu kyakkyawar alaka da dangantaka tsakanin shi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haka mutane suna zargin cewa ibin lokacin da abin nan Malam Musa Gwadabe yake da rai, kar ka manta a daidai lokacin ma an ce Kwankwaso sai da ya rubuta takarda domin a cire daga minista. Wannan akwai wannan ɓacin ran tsakanin waɗansu da suke ganin a cikin abin nan. In ka duba Aminu Babba Ɗan Agundi, yadda duk iwa Kwankwaso, yau ba su zauna sun zauna sun yi tarayya ba. Idan ka duba Aminu Dabo, duk yadda suke da Kwankwaso, yau ba sa tare da Kwankwaso. Idan ka duba Rabiu Suleiman, baya tare da Kwankwaso. Idan ka duba Dr. Dangwani, baya tare da Kwankwaso. Idan ka duba Masaudu, baya tare da Kwankwaso. Idan ka duba Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, baya tare da Kwankwaso. Idan ka duba Malam Mahmudu Baffa, baya tare da Kwankwaso. Idan ka duba Deputy Gwamna ko kuma Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk yadda suke da Kwankwaso, baya tare da Kwankwaso. Idan ka duba irin su Murtala Sule Garo, su waye, duk waɗannan foɗan da aka zauna ne aka gina wata kyakkyawar alaƙa da dangantaka ta tafiya, amma yau ba a tare. Yanzu dan Allah dan Annabi a ce duk waɗannan butulci suka yi?
Dan uwa, duk waɗannan butulci suka yi.
Amma ba za a kalli halaccin da ya musu wajen damammakin da suka samu a harkar
Me yasa ba a faɗan isu kuma irin halaccin da suka yi masa? Yanzu kamar misali ne, dan uwa, sai ka je kana ta aure aure, yau ka tafi can Lausu ka auro wata, jibi ka tafi Bunkure ka auro wata ka saki, gata ka tafi can wajen Ɗan Hassan ka auro wata ka saki, can wani lokaci kuma kai wajen Doguwa ka je ka samu wata ka aura ka saki. Wanne irin tambari za a yi maka? Sunanka auri saki. Saboda haka daga lokacin da aka yi maka tambarin auri saki, komai gaskiyarka, ina so in tabbatar maka da cewa mutane sai sun kalle ka a matsayin wanda baya riƙon aure. Kuma duk wannan ina yi ne domin mutanen da suke tsammanin da cewa an yi butulci, an yi kaza, su daina cewa an yi masa butulci, su kalli yadda za a yi a gyara. Domin me? Domin idan ba a zo an gyara ba, to nan gaba fa akwai rufa kashin mai yawa da zai iya zuwa.
Gawa.
Gashi Kwankwason.
Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Wannan dambarwa na zuwa ne a gabar da cece kuce kan takarar gwamnan Kano ke ci gaba da samun gindin zama tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda a baya-bayan nan ƙaramin ministan gidaje na tarayya Honorable Yusuf Abdullahi Ata ya yi wasu kalamai dangane da cancantar gwaninsa Sanata Barau a takarar gwamna, kuma yake tabbatar da cewa muddin nasarar jam'iyyar ake nema, to dole a yadda da hasashensu, domin dai da mai kama ake yin kota. Duk da cewa waɗannan kalamai nasa sun yamutsa hazo, amma a wajen wasu 'yan siyasar akwai abin lura a ciki. A cewar Malam Nura Hassan Ungogo, duk mai hankali zai iya gane ɗingishin kwaɗo.
Gaskiya ne, akwai abin da ka faɗa, gaskiya ne wannan abin da ka faɗa, kowa ya san haka, sai dai son zuciya da ɗan adam. Barau ya fi Nasiru Gawuna cancanta, ya fi shi gogewa, ya fi shi dacewa da shugabanci. Amma in su bi suke nema a jihar Kano, in daga Barau ne sai Nasiru Gawuna, ko ni ƙuri'a ta Barau ce, ba ta Nasiru Gawuna ba ne wallahi, saboda na san Barau ya fi Gawuna dacewa da cancanta da gogewa da hidimtawa al'umma da wahala a siyasa. In ya samu, al'umma sun samu, ba kamar Nasiru Gawuna ba da abinsa nasa ne kawai. Wannan shine magana bambanci. Kuma Barau shugaban Nasiru Gawuna ne, sanda Barau ya shigo siyasa, Nasiru Gawuna bai ma san meye maganar siyasa ba a wannan lokacin. Wannan gaskiya na abin da ka faɗa, Yusuf Abdullahi Ata. Amma akwai da fi Barau cancanta in dai magana ce da domin Allah a jihar Kano. Shi yake da zunzurutun 'yan siyasa kuma ɗan siyasa ne. Murtala Sule Garo ya fi Barau cancanta da yi gwamna a jihar Kano a wannan karnin da muke ciki a yanzu. Shi yake da structure ta 44 local government, ward 774, yake da structure sa wanda in ya ce hayyalin sala, kowa zai fito da shirinsa. Amma Barau baya da shi. Barau kawai ya tara 'yan birni wanda zai wa hidima, ba 'yan siyasa gogaggu ba. Kawai sun dogara za su yi arziki da Barau, kuɗi za su yi da Barau. Ba wanda na gaya ma kam local government 44, banda kai Ata, in aka cire ka, ba wanda zai iya kashe Barau naira miliyan 2 saboda buƙatar Barau ta biya. Kowa ya san haka. Ina mai tabbatar ma local government 44 akwai wanda ya kashe Murtala daga miliyan 1 zuwa miliyan 50. Akwai mutumin da zai iya da kikirki kashe Murtala saboda sun dai ci riba a gaba. To bambancin Barau da Murtala kenan. Shi Murtala ya da 'yan siyasa grassroots, shi kuma Barau ya tara 'yan birni. Amma Barau ya cancanta. In daga Barau ne sai Nasiru Gawuna, wallahi azimu ko ni ƙuri'a ta Barau ce, ba zan zaɓi Nasiru Gawuna ba. Kuma Nasiru Gawuna tun ana gwamnati ma mun ce bai cancanta ba. Mutumin da ya kasa control ɗin local government ɗinsa, ya kasa maintaining ɗin ward ɗinsa, ward guda ɗaya ka kasa, kai ne da ɗau local government 44 local government a baka sama da kawai mutane daga Dawanau suka fito. So da haka Barau, Murtala iya bin ku bashi. Sanda Murtala yake algon ciyaman a jihar Kano, ba wanda ya taka rawa gani da ka zama sanata a wannan lokacin kamar Murtala. Ba irin pressure da bai hura Kwankwaso ba a lokacin sai an tsaye da ka takarar sanata. Su suka taka rawa gani za ka zo ka rama biki, ka rama bashin da Murtala yake banka, ka cancanta. Amma in Murtala baya nema, wannan shine magana. Ka je ka yi kokowar neman senate president Barau, kai yan birni su rifta ka a zo a yi bi babu, saboda rasa ka a majalisa asara ce ga al'umma arewa, ba ma jihar Kano ba. Duk Kano ba mutumin da yake da structure Murtala wallahi. Wanda ya dana shi shine Rabiu Kwankwaso. Ko Ganduje ba da structure da Murtala yake da ita na takarar gwamna a jihar Kano a yanzu wannan halin da ake ciki. Kadamin yara ne a haƙura a bi shi kawai. In dai so muke mu ci zaɓe, in kuma ku son mu ci zaɓe, so kuke Abba ya ƙara maimaita gwamnatinsa, to bismillah, ku zo ku yi antifati.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah. Sai dai a hasashen masu tsinkaye da nazarin siyasa irin su Bashir Hayatu Jantile, wannan lafazi na Ata ba zai taɓa haifarwa da siyasar gidan Sanata Barau alheri ba.
Wato babban matsalar APC a jihar Kano na fuskanci yanzu ba kowa ba ne, shine ƙaramin ministan gidaje Abdullahi Ata, saboda maganganun da yake yi kwata-kwata ba sa taimakon jam'iyyar APC a Kano, banda ƙara rikici. Saboda waɗanda ruhun APC yake a hannunsa a jihar Kano, in ka kula ko ka yadda ko baka yadda ba, ɓangaren Ganduje ne. To yana gaya masa maganganu na gatsali, na isa, na iya cewa ma na raini, ba na haɗin kai ba.
Na biyu, shi kansa Sanata Barau Jibrin, matsalarsa a yanzu kaf a bukatarsa da yake nema ta gwamna a jihar Kano ba shi da matsala irin shi mai girma Minista Ata, domin raba masa kan al'umma ike yi, ba haɗa musu kai ike ba. Kuma kawo shi da i a minista bai cimma komai ba sai 0%. Na farko, wanda aka cire AT Gwarzo aka kawo Ata, wato tsakaninsu kamar sama da ƙasa ne. Me ya gina akan abin da Abdullahi Gwarzo irusa wa'i. Na biyu, raba masa kan mutane ike yi, domin yana nuna kamar dole ma a zo a yi Sanata Barau. Na uku, wayanda za a lallasa, wanda jam'iyyar APC kashi 70 tana hannunsu a yanzu a Kano har yau, ko kana son su ko baka son su, su ne yan Gawunar Garo. Amma dubi inda yake gaya musu magana ta gatsali, kamar ya ma raina su, kamar ko da su ko ba su ba yi. Ba za ka yi APC a jihar Kano a yanzu ka ce baka buƙatar Murtala da Nasir Gawuna ba. Saboda haka gaskiya fi sabilillahi, babban matsalar Sanata Barau a jihar Kano yanzu, ko isani ko bai sani ba, gaskiya Ata ne, domin ba haɗa kamar kan mutane ike yi ba, rusa masu ma ike yi, kuma fami ma ike yi, domin yana fama wani gulando da ya kusan bushewa yana taka shi. Inda za ka iya faɗa kallon irin Gawuna da Murtala Sule Garo, kana gaya masu irin wannan maganar, ba taimakon jam'iyyar APC ake a Kano ba, kuma Ata ba taimakon Barau ike ba. Rusa jam'iyyar APC ike a Kano, ba gina ta ike ba. Ata daɗa yi wa tafiyar Barau Jibrin illa ike a Kano, ba taimakonsa ike ba. Amma wannan na fara ne, in Allah ya kai mu sabuwar shekara a watan Januwari 2026, zan yi shiri na musamman na awa ɗaya cewa menene matsalar APC a jihar Kano, suwaye matsalar APC a jihar Kano, sannan me APC a jihar Kano za ta yi ta nasara, sannan me APC za ta yi a jihar Kano ta ƙara rushewa. Wannan zan yi, kuma zan fito da kowa, zan fito da komai, babu jin kunya, babu ragayya, babu tsoro, zan faɗa ƙarara.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.